Kishiyata. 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 Kishiyata.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullun yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2, ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka.
Da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
To me yake so in ce miki?
Idan kana ƙaunar farin ciki na, Jamilu, ka saki Lantana. Ka san ba abin da na tsana sama da kishiya. Sannan nawa kaina alƙawari ko zan mutu ba zan rayu da kishiya ba.
To idan na ƙi sakin ta kuma fa?
Me kake nufi?
A'a, ke zan tambaya dai me yake nufi. Duk shirin ki na banza ne, Husna. Bari ki jin ga miki. Aure na da Lantana sunan shi mutuka raba. Kuma idan kika yi wasa kice za ki bar gidan nan Lantana ta ci gaba da zama. Ke bari ki jin gaya miki, bayan Lantana ma akwai dawowar Mairo. Saboda haka ya kamata ki shirya zama da kishiyoyi guda biyu ba ma guda ɗaya ba. Na gaya miki wannan magana. Ba za su ke ta in ba.
Kishiyata. Kishiyata.
Kai kuma ina za ka da sassafen nan?
Ai gidan Umma baki zan je. Kin san yanzu ba ni wajen zuwa sai gida. Da kuma yanzu idan har kin ga na shirya na fito ba sai kin tambaya ba, can nayi. Akwai wata alfarma dan Allah da nake so Umma. Idan kin shiga kin samu Abba, dan Allah ki mishi magana aure na ni da Laila. Wallahi a hannu nake Umma. A samu ayi auren nan.
Za a gaya masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro ya susuce, ya zuzuce. Ta lalata min yaro. Bilki, Bilki, baki san wace ce ni ba fa. Hey. La ilaha illallah.
Mudi!
Bacci yake, ka san baccin tsiya ne da shi.
Mudi, zo ka buɗe mu ƙofa mana.
Kofa za a buɗe ma? To kai magana mana a buɗe ma ka zo kana abun nan. Zo da namun nan sai mu buɗe.
Zan danna ma?
Eh?
Mudi, zo ka buɗe mun kafin wannan ya mutu a nan.
Ranka daɗe.
Ni
Wai sa ka karan ba banza. Dalla ka fara da Allah.
To kai wa ya sa ka baccin rana?
Ka fara ka ba mu.
Saboda Allah in ban da algus tauye mudu an ɗauke ka aiki ka riƙa baccin rana. A sa ni in buɗe wannan mana a ga in ban buɗe ba. Zo ka fita ta nan.
Ina mafarki wallahi.
Zo ka fita ta nan.
Ne zai fita tana?
A to wai a ce.
Amma fa baka da kunya, ka daina irin wannan abu. Ka ga abin da kake ba baka kyauta. Allah. Wallahi reni ne wallahi zan kai. Ai bai kamata ba.
Na ce dan kama min a buɗe ƙofa.
Alhaji, ga abincin ka nan, dan na san cewa ba za ka fito falo ka ci ba, shi yasa na ce bari in kawo ma nan ka ci.
Eh, ni ina tunanin ma zuwa ofishin jam'iyya ne, saboda tun da muka yi magana da shugaban jam'iyya ban ƙara komawa muka ƙara magana da shi ba. Kuma kin ga ya kamata a ce mun yi maganganu da yawa sosai.
Gaskiya ne. Alhaji, lafiya?
Ni kaina na kasa gane kaina daga jiya zuwa yau. Akwai abin da nake son yi kuma sai in ji na kasa. Na rasa me yi. Ga kuma abin yana ta faman yawo a raina amma na kasa gano ko menene.
Ni dai ban san wani abu da kai niyya za ka yi ba ka fasa. Sai dai ina jin maganar siyasar ne.
Shikenan, wataƙila zancen ki haka ne. Bari in ɗan dage in ci abincin, in ya so sai in ɗan fito ko na ɗan ji ƙarfin jikina.
Au, Alhaji, ka san Kwabado ya dawo?
Na sani, har mun yi magana da shi, na ce ya koma inda ya fito.
Haba Alhaji, shi ne fa mai gadinmu na farko a gidan nan tun muna mu biyu. Ka gani? Wannan kuma mugun hali da ya sa ya tafi, ai ya je ya ɗanɗana yawon duniya ya dawo, ya ga babu ci, saboda haka ka yi haƙuri.
Na sani, ni babban abin da yake damuna da shi yana shiga sharu ba shanu. Kai da aka kawo ka kai gadi, menene naka na tsallake kana zuwa kana faɗan maganganun da bai shafe ka ba? It's not the best.
Ai yanzu dole ya canja hali, tunda ya ɗanɗano yawon duniya ya gani.
To shi kenan, tunda kin yi magana zan bar shi ya ci gaba da gadi. To amma hakan ba shi zai sa in sallami Mudi ba.
Ai ba komai Alhaji. Sai su zauna su biyan, in ɗaya baya nan kaga ɗaya sai ya kula da gidan.
To, Tabawa, Allah bai saba wani tuggu kika shirya mu.
To, Alhaji, ka ci abincin ko?
Kenan na yi asarar kuɗin da na kai wa goga? Taɓe can. Ai ko ba za ta taɓa saɓuwa ba, wallahi sai aiki na yayi.
Hello malam, da Allah kana ina?
Jamilu, ina gida.
Da Allah da Annabi ina so ka zo shago Madalla, akwai magana da nake so yi.
Ok to, ka bani nan da awa 1 zan zo insha Allah.
Nan da awa 1 kuma? Ai nan da awa 1 kuma yayi yawa dan Allah da Annabi.
Jamilu, lafiya dai?
Wallahi magana nake so mai da kai mai muhimmanci.
To ba damuwa, zan zo.
Sai ka zo. No, thank you very much.
Sweetheart, lafiya kuwa?
Wallahi ni ma ban sani ba. Bana tunanin gaskiya lafiya saboda Yanayin muryar Jamilu da na ji yadda yake magana.
Gaskiya sweetheart, ba zan ɓoye maka ba. Kai ne sanadin duk wata damuwa da abokinka yake ciki, kai ka jefa sa bala'in nan gabaki ɗaya.
Wai Fatima, me yasa kike min haka? Me yasa duk lokacin da aka yi magana Jamilu wai sai ki riƙa ɗora min ki ce wai ni ne sila ko ni ne na haddasa wannan abu? Wannan wani irin abu ne? Eh, kar ki manta fa Jamilu zuwa ya same ni. Yace ga irin matar da yake so. Yana son mace ƴar kwalliya wadda ta iya wanka, ƴar gayu. Ni kuma na ce masa akwai irin ta a unguwarmu. To me na a ciki? Haba. Ki riƙa mun adalci mana.
Yana ganin ta kuma shi kenan ta shige jikinsa ta manne. Ai wasu matan dama kallo ɗaya ake musu sun gama da mutum.
Kin ga kaddara ce kowa da irin tasa. Wannan rayuwar da muke yi.
Babu wata ƙaddara Uzairu, kakka yi wa ƙaddara sharri, kowa ya sai rariya san za ta zub da ruwa. Kuma kowa ya ga ɗabi'u irin ta Hajiya ta bawa, ya san ba banza ba. Duk unguwan nan an san yadda take ɗaure Alhaji Iliya. Tun suna ƙuruciya bai taɓa zancen aure ba. Ai kamata yi kan kuje ku yi bincike a kai.
Kuma ya ce baya son bincike. Yana so ya ganta ne da idansa kuma ya ganta. Look Fatima, duk yanda kika kai da san Jamilu da zaman lafiya, wallahi na fi ki ƙaunarsa. Domin ko duk duniya ba ni da abokin da ya wuce Jamilu. Ina ji da shi. Yawwa, wannan abu da ya riga ya faru kawai kaddara ce bayan da muka iya. Saboda ya zo ya ce min yana buƙatar mace ga irin wanda yake so, ni kuma na yi saɓil da baka saboda yana so ya magance matsalar Mairo.
Ni ma dai kenan yanzu kana neman wacce ba ta da irin damuwar da nake da shi ko?
Wace? Ta bacci da kasala? Kake damu. Zan ci gaba da maleji a hakan da kike. Ya, bari in je in shirya.
Okay. Wallahi har yanzu ina jin takaici in na tuna yadda muka yi da Jamilu a gidan nan da 'ya'yansa. Sai in ga kamar har yanzu Jamilu yana jin haushi na.
Haba baby, baya jin haushinki. Ai ya san ba laifinki ba ne ba. Na haka kake damu sweetheart.
Salamu alaikum. Alhaji.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji. Na ga tun da ka fito daga ɗaki baka koma ba. Anya kuwa lafiya? Ko ba za ka kasuwa ba ne?
Lafiyar kenan. Ina jira ki bar ɗakin ne sai in shiga in kintsa.
To ai da ka gaya min tun ɗazu sai in fito in baka guri.
Amma ai kin gani a aikace ko?
Shikenan. Alhaji, na haɗa maka abincinka yana dining table.
Assalamu
Kake damu, a ƙoshe nake. Amin wa alaikum salam.
Allah ya ja zamanin mai gidana. Ahlul baiti.
Uwar gida ran gida. Uwar gida ran gida.
Ranka ya daɗe. Dama zuwa ne in gaya maka cewa na kai ma komai. Tawul, makilin, brush, mai turare.
Yar aljanna mai rabin saki a hannunta.
Lallai kan Alhaji.
Kin kyauta. Yanzu da na shiga na kintsa, ina buƙatar breakfast a kusa.
Ai kar ka ji komai Alhaji, yanzu dai babban abin da nake so ka je ka kintsa ɗin kafin ka fito komai ya kammala.
Allah, plantain ɗin nan kake barta ta caɓe, ki yi ta dry. Yanda za ta samu damar tafiya akai-akai.
Ai yadda kake so haka za a yi.
Masha Allah. Uwar gida har na tuna.
Ahlul baiti. Allah ya ja zamani. Wai huhu, waye ce ba ni ba. Kai! Duniya labari. Allah ka mu da ɗan miƙyaƙis. In juya zare na a gidan baban Auwal yadda raina yake so.
Mu zuba ni da ke Rabi, shege kafasa. Waye ce ba ni ba? Ai takaicin nan da kika guma min na shekara 10 sai na fanshe shi, sai kin ci tsawon rayuwarki a cikin gidan nan kina haɗe wannan bakin cikin. Kuma ba za ki fita ba. Har dai da rabin sakinki yana hannuna. To wannan rabin na dinga jansa kenan. Alhaji ko ya miki rabi ne ba zan miki rabin ba. Ba za ki fita ba, haka za ki zauna ki ta haɗiyar bakin ciki har sai ya kashe ki. Da ni kike zancen.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Assalamu alaikum. Suna na Gambo, lakabin ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government, kuma a jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa, garin zaɓaɓɓen gwamna na mai adalci, wato Abba Kabir Yusuf. Ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hassali shi ya gadar mana da shi. Muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV wasu sukan tallata shi ne don neman suna, har ma wasu Daga cikin masu neman suna a ɓangaren maganin suke canza wa maganin kala da kamanni. Wasu sukan canza masa kamanni har ma su canza masa kala. Allah cikin iko nasa babu wanda zai sarrafa maganin HIV ya koma baƙi kamar wannan. Kowace kala masu launin canji sukan canza shi, amma kamar wannan ya koma baƙi baya koma cikin ƙaddara ta Ubangiji. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa ya musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin Jammena unguwar Gasi daidai Asambul.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.
Sunana Sakina Abubakar. A koda yaushe ina burge mai gidana da girki mai daɗin ɗanɗano, ƙamshi da kuma gamsarwa. Haka yasa yake ƙara sona. Annur Vegetable Oil shine sirrina. Kuma 'yan uwana mata, zan so ku dinga amfani da Annur Vegetable Oil a lokacin girkinku domin sanya mazajenku nishaɗi da kuma santi a duk lokacin da suke cin abincin da kuka dafa. Annur Vegetable Oil shine sirrin girke-girkenmu. Ana dillancin wannan mai ne a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Depta, waɗanda suke da ofisoshi a wurare kamar haka. Namba 8, Buge Masto Zaranda Street, Jimeta, duk a cikin garin Adamawa. Ko kuma a namba 17, Monday Market, Babban Layi kusa da masallacin Yarbawa a cikin jihar Borno. Cikin garin Kaduna, namba AU 14 Calabar Street by Jos Road, Kaduna Central Market. Sai cikin birnin Zazzau, Bini Ahmad Provision Store, Block E4, Shop 7, Sabon Gari, Main Market Zaria, Kaduna State.
Def Tark.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Umma Mairo sarkin ibada. Ina ma a ce ni ma irin ki ne. Kullum sallah da jan calbi.
Ai bana ɗaya daga cikin masu yawan ibada. Ina dai kamantawa ne. Kin ga ke ma da zaki dage da ibadan nan da yawan faɗin sunan Allah, ai da kin gagari kowane irin mugu.
Umma Mairo wani mugun fa sai dai kallo.
Allah fa aka ce. Idan aka ce miki Allah kuma an gama magana. Kuma sannan babu wani mugu da ya gagara Allah. Akwai fa abubuwa da yawa da suke ba mu kariya, amma yawancin mutane duk ba mu san da su ba. Yawancin mutane a cikin rayuwar nan suna tunanin cewa bokaye da malaman tsubbu su ne suke ba mu lafiya. Amma kin ga sallar walha da tsayuwar dare?
Eh, na san ana yi, amma ban taɓa yi ba.
Aiko suna cikin salloli masu muhimmanci matuƙa. Domin a lokacin da kike wannan addu'a, kai tsaye ke tafiya ga Ubangiji ba ki da wani shamaki. Sannan idan kika ga kin yi addu'a Allah bai biya miki ba, to rabanki ne baya kusa. In ko kika ga kin daɗe Allah bai amsa ba, To ba alkhairi ba ne, ko kuma lokacin mallakansu ne bai yi ba. Ita kuma sallar walha sadaka ce. Raka'a biyunta daidai take da sadakar 360. Kuma kin ga sadaka ai maganin masifa ce. Ɗaya daga cikin amfanin sadaka samun sauƙaƙawa ce. Sannan kuma idan mutum yana cikin tsananin masifa, kika yawaita yin sadaka, Allah yana kawo miki mafita cikin gaggawa.
Na ji daɗin wannan bayanin da kika min, Umma Mero, kuma insha Allahu zan dage da yin wannan sallolin. Saboda kuncin da umman mu take ciki a gidan nan yana tayar min da hankali. Kullum fata na shine in ga rayuwar Umma da abban mu ya koma kamar da.
Gaskiya dai ya kamata ku sanar da ita. Saboda idan har ta dage da yin wannan abu, Allah zai fitar da ku a cikin kuncin da kuke ciki. Kuma sannan ke ma ɗin ki dage da yin shi. Allah zai yaye miki damuwanki kuma ya fito miki da miji na gari kuma ya haɗa ki da abokiyar zama ta gari.
Ai ba abokiyar zama ta gari, Umma Mero. Tunda kowane addu'a Allah yana karɓa, ina ma laifin a ce in yi addu'an zama da mijina har mutuwa.
Ki daina mu zaɓin alkhairi. Za ta iya yiwuwa zama da abokiyar zamanki shine mafi alkhairi a tattare da ke fiye da zama ke kaɗai.
Ai babu alkhairi a kishiya, Umma Mero. Ko ba komai, zuwanki gidan nan ya sa mu cikin farin ciki. Saboda ko babu komai mun samu fuskan da take sa mu cikin farin ciki, take mana dariya. Sannan kina ba mu shawara mai kyau, kina ɗaura mu akan hanyar tsira.
Ba zan jima da ke ba, Yasira. Nan gaba kaɗan zan tafi in bar ku.
Umma Mero, gidanki za ki koma kenan?
Yasira, ko ban koma gidana ba. Dole dai in tafi in bar ku.
Ko ka san iskancin da yarinyar nan ta mun kuwa?
A'a.
Magani ba ta zuba min a cikin abincin ci fa.
Kamar ya? Kama ta kai da kanka ko kuwa dai gaya maka akai?
Ni fa ina gama cin abinci, ina gaya ma, da na kwanta. Bacci da ya ɗauke ni, ban taɓa bacci irin wannan ba. Ban taɓa kwana na tashi ban samu sallah asuba ba sai lokacin da ta saka min wannan abin magani. Kuma saboda wulakanci kawai tana tashi da safe kawai ta tare ni, wai sai lallai na kira Lantana a waya in ce na sake ta.
To so take ta bugar da kai ka sake ta ba a cikin hayyacinka ba ko me?
Oho, wa ya sani dai ko tsafin da suke ne ta zo ta zuba min kuma.
Haba Jamilu. Ai idan boka ne, lokacin da ta yi ma umarnin a tun a gurin a take za ka sake ta, baka sani ba.
To amma boka ai akwai na ƙarya, ɗan bogi, ɗan damfara. Dan ni a lokacin wallahi saura kaɗan in wanka mata mari.
Kai, Jamilu na Lantis da kuma Husna.
Ka san Allah Uzairu, wallahi wannan abubuwan da suke faruwa fa da ni da Husna, gaskiya ni na gaji, sakin ta zan yi. Saboda abin da na lura fa, wannan shirkar tasu fa kamar gado ne fa. Ka duba abin da ya faru tsakanin babata da Mairo, abin da ta yi mata.
A'a. A'a, Jamilu, ba za ka sake ta ba. Saboda yanzu kana sakinta, mutanen unguwa za ka jawo kanka cece kuce a gurinsu. Saboda za su ga cewar dama sai da Husna ta shigo sannan ka saki Mero. Don haka yanzu ma wata sabuwar ta shigo sannan za ka kora ta ciki.
To yanzu ya za a yi kenan?
Haƙuri ne naka kawai. Ka ci gaba da haƙuri. Kuma duk wani abin da ke faruwa ma na lura da cewar azkar ɗin da kake yawan yi ne yasa wallahi tallahi ko ma menene suke yi baya kama ka. Don haka dage da addu'a da sallah. Shawarar da zan baka kenan.
Ni abin da yake bani mamaki ma a rayuwar nan ta duniya, kullum da sabon mutum zai fita, kai ne kujuba kujuban yadda zaka je ka nemo abincin da zaka kawo gida, ka kula da mace, makwancinta, cinta da shanta, gaba ɗaya duk kai ne ba. Amma babu wani tunani da yake cikin rayuwarsa sama da cutar da kai. Amma na san abin da zan yi.
Me za ka yi?
Ai duk wani abu da ya fito daga hannun Husna yanzu ba ni babu ƙaracinsa. Sannan kuma zan ƙaurace mata daga inda nake kwana tare da ita, ba zan ƙara ba.
To wai ni ya labarin Lantana ne, yaushe za a kawo ta?
Tana nan akan hanya, tana nan zuwa za a kawo ta. Kuma tana shigowa shine da na sanin farko da Husna za ta fara yi a rayuwarta.
Ai na gaya maka dama, duk wata ƙulle-ƙulle duk kai ne sila. Kuma ba zan daina gaya ma ba, duk wata ƙulle-ƙulle da ake ƙullawa akan Jamilu kai ne sila. In ba haka ba, mace tana zaune da mijinta lafiya, ka matsa mai sai ya ƙara aure, ka sa ya saki matarsa? Ai ba zan daina gaya ma ba, wallahi kai ne sila, duk wata masifa na gidan Jamilu kai ne sila.
Wai dan Allah tsaya Fatima, wai me yasa kike min irin wannan abin? Dan Allah dan Annabi. Ko da yaushe sai ki ta ɗora min laifi, menene na a ciki? Bawon Allah nan zuwa ya fa ya same ni ya ce yana son ya ƙara aure. Na ba shawara tunda a matsayina na abokinsa, tunda har ya zo ya same ni yana buƙatar shawara, me ya kamata in masa? Ai supporting ɗinsa ya kamata in yi, tunda dai Allah Ubangiji ya sallaka mana mu maza in muna da hali mu aure mata huɗu ba laifi ba ne ba. Eh, dan haka dan na yi supporting ɗinsa shine kuma sai ya zama laifi. Ke na kasa gane kanki wallahi tallahi. Kuma yanzu ni da muke zaune ni da ke yanzu a yanzu haka misali yanzu ba ma misali ba yanzu ina ji cewar ina da son ƙara ke ma sai in ɗan ƙaro miki dai harkar nan menene a ciki? Allah ne duk ya wannan, kuma na tabbata ba za ki ja da magana Allah ba. Eh, na sani saboda mutuniyar kirki ce ke, kina da haƙuri to.
A wane gidan kishiya? Ai wallahi Uzairu ka da hayyacinka. Baka isa kishiya ta shigo min cikin gidan nan ba wallahi. Ai gidan nan nawa ne ni kaɗai. Babu gurin zaman kishiya a cikin gidan nan wallahi, in ma da gaske kake ka da hayyacin ka gaya maka.
To wai ni abin da ban fahimta ba. Wai Fatima! Fatima! Wannan yarinyar fa saboda ma ta gama wallahi tallahi ta gama wallahi ta samu gurin zama saboda ta ga bana mata wannan, to sai na ƙaru ni ma ɗin ta Jamilin zan yi sai in ga tsiyar da za a yi.
To masha Allahu, akwai wacce take da wata tambaya?
Ni kam na gane, sai dai ko Maryam.
To yanzu malam ka rufe makarantar mata. Idan muna buƙatar ƙarin bayani sai dai mu zo har gida. Me yasa?
Na'am, wato kamar yadda neman ilimi da yaɗa ilimi yake wajibi, haka neman halak yake wajibi. Kun san na buɗe wajen sai da littattafa, su ma kuma littattafan dai na addinin ne. So duk da ina da yara ina zuwa in sa ido akan abin da ake yi, kuma ga karatun da ake yi a ƙofar gida shi ma dai ana yi kullum. Shi yasa na naɗa halifa na wanda na tabbata shi ma ƙwararre ne. Saboda haka ana buƙata ta a majalisin ƙofar gida. Ga kuma Habibti, uwar gida ran gida.
Kuma uwar gida kuma amarya ba?
To ita ma tana buƙatar lokaci. Wannan shine dalilin da yasa na ce wa babban ɗalibi na ya ci gaba da ɗaukan ku mata, duk da shi ma duk ya ƙware akan littattafan.
Malam a dai lallaɓa, wani irin ƙwarewa, ai ƙwarewa yana wajenka. Muna dai zuwa muna lallaɓawa.
To ai tunda duk unguwa ɗaya muke, ke ga gida ga gida ki kuma a bayan layi kike, duk abin da ya shige muku duhu za ku iya zuwa min da fatawa a kowane lokaci.
Malam to ga wata tambaya.
To Allah ya sa dai na sani, kuma Allah ya sa wannan ita ce ta ƙarshe.
Eh, insha Allah ita ce na ƙarshe. Malam yanzu idan mace ta gamu da wani bawan Allah mai ilimi, mai tsoron Allah, sannan kuma ta yarda da imaninsa da hankalinsa, za ta iya cewa za ta aure shi?
An zo wurin, an iso wurin bakar munafuka ke wani sussun ku ya kai wai ke ustaziya. To wallahi wannan bawan Allah da yake gani ya fi ƙarfin ki, kuma gidan nan baki isa ki shigo ba, gidan nan ya fi ƙarfin ki.
Ya subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gafara can da Allah ki je ki nemi wani mai tsoron Allah mai ilimi, amma wannan ya fi ƙarfin ki har abada. Dan Allah Abu Umar kar ka ba su haƙuri, kar ka ba su haƙuri.
Sai da tashi mu tafi. Malam sai an.
Dan Allah kar ka ba su haƙuri Abu Umar, ka ƙyale su tafi.
Haba anti Maryam. Inda a ce son malam nake da aure, shekara nawa muna tare da malam. Ai ba zan bar shi ya tsallaka wani wajen ya je ya auro ki ba.
Wallahi ƙarya kike yi, ƙarya yake, idan rabo bai rantse ba, ba yadda zaki. Kuma Habu Umar ko kina son shi, shi baya ƙaunar ki. Ku fita mun daga gida.
Je don Allah ya isa. Habibti, yanzu tsakaninki da Allah abin da kai kika yi kin kyauta?
Ai wallahi idan irin wa'annan suna zuwa, abin da ya fi haka ba sai ka samu na yi shi a cikin wannan gidan wallahi.
Zauna. Zauna.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Ni yanzu wannan rashin lafiyar taka duk ta dame ni. Bai kamata a ce ta hana ka zuwa makaranta ba.
To umma, makarantar ma ne ko nan ko mutum ya je ba abin da yake ganewa.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Wai ya aka yi wannan yaron bai je makaranta ba?
To, ka gan shi nan wai tafin kafan shi yake zafi ga bugun zuciya. Gashi in ya je makarantar ma fa ko karatun akai ba ganewa yake ba.
To ai wannan gaba ɗaya alamomi ne na istimnai. Me yasa ba za a kai shi cibiyan Al'ansar da suke nan cikin garin Gombe ba? Ai su ne suke kula da irin wannan matsaloli.
Na ɗauka matsalolinmu na mata da ciwon HIV da ciwon ƙoda, diabetic, da ciwon hanta, da ciwon siga, da kuma sikila. Ai na ɗauka iya maganin da suke kenan.
Ai su Al'ansar tsabaragen ƙwarewansu a ɓangaren maganin HIV ma za ka iya ba da rabin kuɗin idan ka warke ka cika musu daga baya, saboda sun yarda da kansu. Irin wayannan matsalolin gaba ɗaya su suke dilin da su. Haka zalika a ɓangaren sammu, taɓarɓarewan kasuwanci ko jifa ko aljanu, duk Al'ansar suna kula da irin wayannan abubuwa.
To ko in dai haka ne ai bamu ga ta zama ba, sai mu wuce mu tafi Al'ansar ɗin nan. Shine abin da ya kamata. Ya kamata mu je in kai ka su baka magani.
A ya fa kamata. Ya kamata a kai shi, ni na fita. Babban ofishinmu yana cikin garin Kano, titin Sharaɗa Ja'in, gefen gidan man ɗan Marna, saman bene, shago mai namba 11.
Ina masu neman mu a cikin garin Gombe, muna nan a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza, saman bene, shago mai lamba 37.
Sannan a jamhuriyar Nijar a cikin garin Maraɗi za ku same mu daidai masallacin Jingile a benen Jadu.
A birnin tarayya Abuja za ku same mu a AYA MS Plaza, Orange Market. Cibiyar mu ta Al'ansar tana iya aiki ma da saƙo a duk inda kake a faɗin duniya a cikin awa 24. Bijaye Rasulallah.
Al'ansar idan kuka zo waraka ta samu, amma fa da izinin Allah.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabi.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba.
Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yauwa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mun suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabi, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baban nan ba India ba ne ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabi, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, dan ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Kar ku zo gaba ɗaya. Ku tsaya ta gefe gefe. Ba. Daga gefe gefe.
Mijinki shagen kansa ne, ya yarda da addu'a, duk motsinsa sai kin samu kariya, kuma kin san mala'iku ba sa'annin aljanu ba ne.
Haka ne boka, amma ai na yi iya ƙoƙarina, na sa masa magani a cikin abincin shi kuma ya yi bacci.
Ke dakata, dan kin saka masa maganin bacci yana nufin shagaltar da shi ne? Kina nufin kin hana shi ibada ne? Ai baccin mai tsoron Allah ibada ne, kuma kafin ya ci abinci sai ya yi addu'a. So muke ki san hanyar da za ki bi ki shagaltar da shi daga ibada. Sannan muna so ki bar shi ya yi bacci da janaba a jikinsa, kuma kar ya tashi har shegari ya waye bai yi wanka ba. Shekin yaka sannan aljanu za su samu damar zuwa kusa da shi.
Shikenan, za a yi haka.
Za ku tafi ne? Ga wasu baƙi nan suna kusa da mu.
Yanzu kin san me yake damuna? Ni da Jamilu fa yanzu gaba ɗaya ba zaman lafiya muke yi ba. To ta ina har zan iya shawo kan shi har in sa shi har in samu kwanciyar hankali da zai kwanta bacci ko wani abu? Ni ban san ya zan ba wallahi.
Kullum ina faɗa miki Husna, kullum ina faɗa miki wannan faɗan ba zai kai ki ko ina ba. Kwantar da kai da kisisina, tarairaya, shagwaba duk shine, amma ke ba abin da kika sani banda faɗa sai bin bokaye.
Ni dai to waya ke so in yanzu dai ba wannan ba. Wani kisisi na wani waye ya shagwaba duk ba lokacin sa ba ne ba. Ki ban shawarar ya zan yi, ban san ya zan ba, wannan duk lokaci ya ƙure.
To yanzu akwai sauran kuɗi a hannunki?
Ina da 200,000 mana, ba na ga miki na sayar da wani abu a cikin kayana ba.
A'a, to kuma mu tafi wajen Buzuzu mana.
Kai, waye kuma Buzuzu?
Buzuzu, bakin kwaro mai sa maza kuka.
Haka dai Sadiya, daga wannan sai wannan, ki kabɗe ba kya gajiya.
Mu daidai.
Yi haƙuri Nabila. Wannan ba abin da za ki danga kuka ba ne. Idan ya shigo an jima zan yi masa magana. Kin ji ‘yata?
Wallahi Umma, tun da muka yi aure ba shi da aiki sai wa'incan su zo neman shi, sai waccan ta zo neman shi. Nayi na yi har na gaji. Wa'inda suka zo ɗazu wallahi Umma ba su da kunya, a gabana a fili ɗaya take nuna tana son shi.
Nabila, tun kan an yi aure suke zuwa. Amma tun da yanzu ya yi aure, dole su daina zuwa. Insha Allahu sun yi zuwan ƙarshe.
Umma ki yi haƙuri, ke ce uwata a gidan nan, ke ce ya kamata na fara kira na faɗawa damuwata.
Na sani Nabila, ba komai in Allah ya da zan share miki hawayenki. So ‘yata, ya haƙuri kin ji? Ya haƙuri.
Irin hatsabibancin da ido na ya gani. Hajiya ba zai misaltu ba. Na shiga duniya Hajiya. Na tafi inda za a taka a yanka. Na tafi inda daga zuwa a raba har abada ba za a haɗu ba. Na tafi wurin da idan aka tafi aka ce mutum ba zai ƙara zuwa wuri ba, shi ko tunani ba zai ba. Na rantse miki da Allah Hajiya. Na ga abu. Ai Hajiya na lura tun da na sauka jiya a gidan nan. Ni tsam da raina na gano gidan nan da matsala.
Bado akwai matsala. Akwai matsala ta shigo kuma ta fita kuma ana shirin dawo da ita.
Kada ki ce min Alhaji ƙara aure yayi bayan tafiyata.
Yi mana.
Wannan abu abin mamaki ne. Wai Hajiya duk irin abin da muka yi a baya. Hajiya mun dasa mun girbe, mun shuka mun binne. Hajiya mun an so turare an yi, mun yi barbaɗe. Haji ya sha a miya ya sha a shayi.
To ai dai kai dai a bar magana kurum. Ni yanzu abin da nake so, kai min bayanin sababbin matsafan da aka samu saboda ina so in kai Ahmed.
Eh, wani abu ya samu Ahmad ɗin?
Bilki.
Allah sarki Bilki, ‘yar uwa rabin jiki. Tun da na shigo ko nike ta son in samu in tambaye ki in ji ya labarinta tana nan lafiya lau. Oh, Bilki.
Bilki ta asirce min Ahmed.
Wai Bilkin?
Ta asirce shi, ta rikita shi, ta sa shi ya zama shushushu, ya zama shashasha a kan ‘yarta. Tana so ta bautar da shi a kan ‘yarta.
Hajiya na daɗe ban ji abin mamaki irin wannan ba. Amma yanzu ke kina son tarayyar tasu ko a shiga araba? In har kina son araba to sai ai cinnaka.
Menene kuma cinnaka?
Baka san na gida ba, cinnaka baka san na gida ba. Wani hatsabibi na samu nan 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 kusa fa ba ma an tafi Legas ba. Idan aka yi cinnakan nan babu yadda za a yi ko a hanke ko a sahun sallah ba za su ƙara haɗuwa ba. Idan aka tada sahun sallah idan ta fara shiga shi ba zai bi jam'in ba. Saboda ƙiyayya. Ai sha'umi ne. Ke dai ki dawo da martaba ta da yadda da kika yi mini. Na rantse maki da Allah. Ki dai dubi irin abin da muka yi ta shiryawa lokacin da kina amarya. Duk irin kin tuna makircin da muka nemi mu kulla ɗin nan na.
Ka ga tsaya, ba na son tone-tone. Kawai nawa zan baka wadatacce da zai ishe ka, ka tashi ka tafi.
To, Hajiya kin san tsakanina da ke ba ciniki. Kawai shiga zaki ki danko ɗan abin kuɗin mota da abin guziri ni kuma in tafi.
Babu matsala.
Eh, danƙowar Hajiya ka ai da hannu ɗaya ki danƙo da hannu biyu yadda za su zo da ɗan kauri.
Kai dai kwantar da hankalinka. Kar ka damu, zan baka duk abin da kake so wadatacce. Yanzu dai ka cinye biskit ɗin naka saboda na ga yunwa kake ji kan a gama abinci suna can suna abinci.
Eh.
Ina zuwa kuma daga ka fito?
Gida zan je.
Kuma Alhaji lafiya na ga yanayinka gaba ɗaya ya canza haka kamar kana cikin wani damuwa.
Ba komai, lafiya ƙalau.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 Daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.